Da yawa matasanmu za ki ga suna da kasala wajen aje a tada ikaman nan da su, suna ganin kamar sun ci bulus. Daman uwa ta gari ita ce wacce za ta kasance tana bibiyar yarta duk wata. Yarta idan ta fara, ran da ta fara al'ada za a je kalanda a yi makin, ranar da ta ƙare za a je kalanda a yi makin, saboda ta san kwanakin da yarta take al'ada.
Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan mai MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، والصلاة والسلام على النبي الكريم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ya ‘yan uwana masu kallon mu da sauraron mu, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna farin ciki da Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu shigowa cikin wannan watan Ramadan. Faɗakarwa na a yau shine game da iyaye tsakaninsu da 'ya'yansu. Alhamdulillah, dukkan aure da aka yi ana yin shi ne bisa fatan samun zuri'a, zuri'an kuma ɗayi ba, domin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku yi aure ku hayayyafa domin in yi alfahari da ku a ranar tashin alkiyama. ‘Ya'yan uwana masu albarka, mu sani cewa haihuwa da muke yi, duk wani haihuwa da za a yi, Allah subhanahu wata'ala ya bambance tsakanin mutum da dabba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ɗora tarbiyya da tafiyar da dukkan al'amarin yaro akan iyaye. To saboda haka wannan ɗaukan nauyi na yara na tarbiyyarsu da karatunsu da komai da komai shi yana kan iyaye. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne kuma dukkan ku wanda za a tambaya ne akan kiwon ku. Mu sani cewa kiwon nan da yake magana ba wai ana magana kiwon shanu ne ko awaki ba. Wannan magana an yi shi ne cikin balaga, isasshiyar balaga. Wato ko kiwon nan shine kiwon 'ya'ya. Dukkan haihuwa idan mutum ya yi, ba wanda ke son ɗan shi ya zama fanɗararre. To amma ta wannan hanya wasu iyayen ake riƙa samun zamiya, sai ya kasance son makauniyar soyayyan da ake ma yaran nan ya kasance har ba a ganin illan yaran, har yaran sai su kauce suna yin wani abu wanda ba shi kenan ba. Iyaye wannan soyayyan ya sha makance musu ido, ba sa dubawa. Musamman zan koma da yake mun shigo cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Ƙananan yara, kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu ya kuma mana nuni akan cewa a riƙa koya musu azumi da ladubban azumin da kuma dukkan wasu fa'idoji da ake tattare da azumi. Mu san cewa mun zauna muna karantar da 'ya'yanmu kamar yadda ake zaunar da su a aji a karantar da su. Kada a riƙa faɗa ma yara kamar labari. Lokaci zaki samu, 'yar uwa, domin ɗaukan darussan Ramadan a gidanki. Lungu zaki samu, 'yar uwa, inda kike samun lungu na ibada domin Ramadan, kika gyara domin ilimin Ramadan, haka nan zaki samu ma da kanki majalisi a gidanki domin faɗakar da iyalanki game da al'amarin Ramadan. Mace ta gari takan kasance a cikin Ramadan ɗin nan ta tara iyalanta, ta yi musu huɗuba, ta nuna musu mahimmancin azumi da halayen da mai azumi ya kamata ya kasance, ta kwaɗaitar da su dukkan wasu fa'idoji da ke cikin azumi. Sannan ma har a ƙarshe za ka ga ta tambaye su, shin akwai mai tambaya? Shin akwai wani abu da kuka ga ina yi a gidan nan wanda kuke ganin kamar ba shi da kyau? Ku yi min tambaya in ba ku amsa da dalilin da yasa ina yi. To wannan kin ga ta buɗe wata makaranta kenan a gidanta na Ramadan. Saboda haka ina fata Ubangiji Allah ya sa mu dace. In muka koma kuma wurin manyan yara, wannan shine wanda shine makasudin ma karatun mu ta yau. Da yawa iyaye ba sa mai da hankali akan 'yan mata game da al'amarin Ramadan. Mu sani ya 'yar uwa mai albarka, daga lokacin da ga yanki ta kawo minzali, kina ganin alamun za ta fara al'ada, to tun kafin Ramadan ne za ki karantar da ita. Daman can kina karantar da ita cewa akwai wani yanayi da nan gaba lokaci kaɗan za ta shiga. Daga lokacin da ta ga abin ya zo, kawai ke miki magana, za ki faɗa mata yanzu za ta tafiyar da rayuwa. To daga lokacin da aka ce Ramadan ya kawo jiki, yarki ta fara wannan al'ada ne ko bata fara ba ne? In ta fara al'ada ya kasance, in bata fara al'ada ba, ya kasance kin ja mata kunni da ta ji kawai ta miki magana, sai ki faɗa mata abubuwan da ya kamata ta yi. Idan kuma tana cikin al'adan ne, daman uwa ta gari ita ce wacce za ta kasance tana bibiyar yarta duk wata. Yarta idan ta fara, ran da ta fara al'ada za a je kalanda a yi makin, ranar da ta ƙare za a je kalanda a yi makin, saboda ta san kwanakin da yarta take al'ada, ta san yaushe ne ta fara al'ada, yaushe ne ta gama. Idan ma ta samu wani canji na kwanakin al'adan ta sani. Idan yarinyar ta fara shiga wani yanayi ne na za ta fara al'ada, ta zo, mama mara na na ciwo, sai ki kwantar mata da hankali ki ce ai kin kusa ki fara kaza ne.
In ta zo tana gaya miki wani abu ne game da canji a jikinta da irin ya mace ke ji, ke kina da wannan khibra din, kina da wannan experience din, sai ki nuna mata cewa ki yi haƙuri, kusa fara kaza ne. To saboda haka idan kuma ta gama ne, ke ce za ki guiding ɗinta. Da yawa za ki ga 'ya'ya mata, musamman matasan nan, har su gama ba su yi wanka ba, su ci gaba da shan azumi. Alhalin an ce tana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa mace ta haila nan, jinin nan na ɗauke mata, za ta yi wanka ne ta ci gaba da azumi. To kin ga a nan an shiga cikin rikitattun al'amura. Saboda haka mu mai da hankali sosai akan 'ya'yanmu game da al'amarin shan azumin su da ma ibadan gaba ɗaya da karatun Alƙur'ani. Mu rage musu ƙaidimi da kuma ƙarfi na amfani da waya a cikin watan Ramadan ta hanyar mu ma mun rage namu sun gani, sannan sai mu hana su amfani da waya, Allahumma sai dai in karatun Ƙur'ani ko wasu ilmomi na addini. Muka koma kuma wurin mazaje, su ma 'ya'yanmu matasa, mu mai da hankali game da zuwa hamsu salawat da samun sallan nan a jam'i. Da yawa matasanmu za ki ga suna da kasala wajen aje a tada iƙaman nan da su, suna ganin kamar sun ci bulus. Mu riƙa kwaɗaitar da su, muna nuna musu mahimmancin su je a fara sallah da su, mu ta'alakar da zuciyarsu da masallaci, mu danganta zukatansu da al'amuransu ga masallaci. Shi ma maganar azumin nan mu riƙa bibiyan su, muna nuna musu mahimmancin azumi, saboda yawa matasan nan ma sai ka ga azumin nasu na karyewa, iyaye ba su jawo su a jiki sun faɗa musu idan ka ji kaza ya same ka a cikin Ramadan ka yi min bayani, duk wani abin da ka ji canji a cikin jikinka da Ramadan ka yi min bayani, saboda a karantar da su. Da fata Ubangiji Allah ya ba mu ikon ɗora 'ya'yanmu akan ayyuka na ƙwarai, ya kuma shirya mana tunaninsu, ya shirya mana al'amarinsu. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan mai MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.